أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihi, a cikin tarbiyya. Wato darasin da za mu tashi shine na bayani akan abubuwan da Annabi ya magana na kyautata sunan yaro idan aka aihe shi da kuma rashin sa mishi suna wanda bai dace ba. Da haka dai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya hani daga a sanya mutum suna wanda bai kamata ba. Ya ce wato an samu hadisi daga Samra yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce kada ka zana ma sunanka Yasaran, wato da sunan Yasar, kaga Yasar dama ce. Wato ya ce wala Rabahan, ko ka sanya mishi Rabah, kaga wannan ma wala Najihan, kaga duka dai. Rabah kamar abin da ake cewa rabih, mai cin riba ko wani abu ko irin dai wannan. Sannan wala Najihan, wannan sunaye ne na yabo amma ba a sa su. Ka ce mai wato mai dace ko mai samun wato mai cin nasara. Wala Aflah, kaga ko wanda ya samun babban rabo, duk dai irin wannan. To da haka dai wannan sunaye wato kawai ka samu suna mai ma'ana wanda yake mai kyau ka zana mu sunanka. Sannan kuma ba za a sanya irin wanda suke wato irin abin da za a ce mishi sunaye mara kyau, kamar Rafi'an ko Baraka ko Yasaran. A wani hadisi duk dai ya ce wato a daina irin wannan sunaye. Da haka dai suna wanda yake da amfani da ma'ana shi ake so ka zana mu sunanka, wato sunan ɗanka. Sannan kuma a nan mala ya bayani cewa Annabi ya sake ma wasu mutane da dama sunayensu da ya ga sunayensu suna da ma'ana mara kyau, ya canza musu sunaye. Da haka sai ya sake musu sunaye, ya sa musu sunaye masu ma'ana. To dai kai ma sai ka dibi suna mai ma'ana wanda ya dace da shari'a sai ka sanya ma ɗanka, wato shine abin da ya dacewa. A wani bayani na an kawo wani hadisi wato wanda yake nuna cewa kawai suna yana tasiri da mai shi. In sunan ƙwarai ne zai iya tasiri da mai shi, in kuma mara kyau ne shi ma sai ka ga wancan mara shi suna mara kyau ya tasirantu da mai suna. A wani wuri da ake wato bayani nan wurin yake cewa an nemi wani zuya ya tatsi nonon wato wata dabba kawar akuya. Duk wanda aka ce ya zo ya tatsa sai ya faɗi sunan shi, da an tambayi sunan shi menene sunanka sai ya faɗi wani suna mara kyau, sai a ce je ka zamna. Wato ka wannan an samu wani suna, wani ya ce sunan shi Harb, aka ce je ya zamna. Wani an tambayi sunan shi menene sunanka, wato sai zo shi kuma wato shi ma faɗi wani suna mara kyau, wani Murra, wani Harb da sauransu ne. To sai Annabi ya umarce su bai sa wanda yake da wani suna mai ma'ana, sai aka sa shi wannan wato ya tatsi nonon madara na akuya kin. Da haka dai wato yana hani akan suna mara kyau, yana kuma umarni da suna mai kyau a sa ma ɗa domin shi ne ya dacewa da shi. Wannan bayanai mun ji su a abubuwan da suka gabata, wato darasin da ya wuce, illa dai ƙarin bayani ne akai insha Allah.